A gari Mustapha ne da sassafe sai mun fita. Muna tafiya har mun dawo can kusa da Lanti, ana cewa da shi kusa da Nigeria. Da muka je can kuma sai wayansu sun tare mu a hanya, suka ce mana ina za mu je. Muka ce musu za mu tafi ziyara ne.
Maza nawa kika aura?
Guda hudu. Yara guda takwas mazan da na aura.
Kin yi aure maza takwas? Me ya faru da su?
Wayansu rabuwa ne muka yi da su. Wayansu kuma mutuwa suka yi.
Ya'ya nawa kika samu?
Yara biyu Duk babansu ɗaya ne?
Yaya, eh. Ya, babansu daban-daban.
Shekara ki nawa hannunsu a daji din?
Shekara na dai ban rike ba, amma yana kokonto kamar zai kai ko 9 ko 10 haka.
Ki ba mu labarin yadda kika rayu a can
Kamar wani hali kuka shiga a cikin can jeji?
A'a, a can ɗinka alhamdulillah ba halin da muka shiga.
Ya tun wayan lokacin baka samu damar fitowa ba, me ya hana ki sai yanzu?
Lokacin ban yi niyyar fita ba ne.
To, niyya ne baka yi ba. Okay.
So yawancin ku da suka saura a wurin yanzu ba su da niyyar fita ne ko kuwa akwai wasu dalili ya sa?
A'a, su ɗin gaskiya wayansun ba mu hadu da su ba. Wayansun kuma ba su yi niyyar fita ba.
Sanda aka sace ku kuna a makaranta aka sace ku, yanzu za ki ci gaba da karatun ki misali?
Amma yanzu akwai su a ce.
Karatun Kur'ani ne zan yi.
Boko fa?
Okay, gentlemen, thank you.
Sai abin da Allah ya gaskiya.